Da biyu ya ce daga cikin abin da kai mumini za ka yi imani ka yadda da shi a cikin wannan zube da ya yi, ka yadda cewa wa annal qur'ana kalamullah, shi ƙur'ani maganar Allah ne ko ce a Hausa, kuma ƙur'ani maganar Allah ne ko ce? Na'am, ne za a ce. A ƙa'idar Hausa orthography akwai abin da muke kira specifier, akwai ce akwai ne. Nan manuniyar ba kan magana ba ne, kan ƙur'ani ne, za ka sai ka ce ce. Amma in ka ce magana, ka ce magana ce, ko gane ba ne? Kamar ka ce wato mijin Talatu ne ko ce? Me yasa ba za ku ce ce ba? Sai mu ce a ai magana akan mijin ne, ba ma la'akari da ita mace a ƙarshe. Kuma kar ka ce ana la'akari da wai lamiri yana kuma ba shi ba ne a nan wuri. Kuma fahimce ni ko? Saboda Qur'ani maganar Allah ne, ba ce zaka ce ba. In dai ƙa'ida zaka. To kuma yani tun daga harafin alhamdulillah ba Fatiha kenan ba, har zuwa sin ara min aljannati wan nasi, duk Allah ne ya faɗa. In mutum ya rasa wannan aqidar to ba musulmi ba ne. Ka yadda kawai kalamullahi haqqan, Allah mun imani. Minhu bada'a, daga Allah ne wannan magana fa ta taso, ba maganar wani bace, ba maganar wani kahini yadda kafirai ke cewa kaza kaza ba. La, minhu daga Allah ba da kalmar ta taso, bila kaifiyatin qawlan, ba tare da a ce to yaya yaya, ba maganar kaifiya. Mun sallama. To ya Allah yayi maganar, irin magana ta ne, ya za ka yi haka? Ban ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Saboda babu kaifiya qawlan wajen magana. Wa anzalahu, kuma ya saukar da shi. Ku kalli magana, ya saukar waye? Ya saukar da shi shine madalla. Allah ya saukar da shi ala rasulihi, a bisa manzan shi, ba ma'aiki zaka ce ba, manzan shi. Da kuma dalili na kore kalmar ma'aiki a nan. Wahayan, a matsayin wahayi Allah ya mai. Wa saddaqahu almu'minun, mu'minai kuma sun gaskata shi. To a nan sun gaskata shi shine na'am. To ai sai ce wa saddaqahuma. Eh, zama muka kuma ƙa'idar Arabiya fa. الضمير يعود إلى أقرب مذكور من الاسمين. Na ga Bala da Dauda na aike shi, wa ka aika? Dauda a ƙa'ida. Na ga Maryam da Khadija na ba ta bayro, wa ka baiwa? Na ƙarshen ina za da clauses a ƙa'idar Arabiya. Kun fahimta ko? To nan ku kalla mana suna biyu ne, ana magana kan Ƙur'ani. Wa anzalahu, Allah ya saukar da Ƙur'anin ala rasulihi, bisa manzon shi, suna biyu a matsayin waye kuma wasaddaqahu almu'minun, mu'minin sun gaskata shi. Ƙur'anin kenan ko manzo? Manzon Allah. Sun gaskata shi kan iyar da wannan saƙon, kuma wannan shi fi ma azanci, domin ta ina su gaskata Ƙur'anin inda annabin bai zo musu da shi ba? Ku gane hikimar ko? To sun gaskata shi muminai ala zalika, akan haka, haqqan, ba da wasa ba fa. Wa ayqanu, muminai sun sakankance. Menene sunan sakankance? Menene al-ism na fi'ilin ayqana? A zai ga min Wa zai sawwaga mini sunan aiqana? Ai fi'ili ne aiqana, ai aiqanu fi'ili ne, yuqinun. To menene sunan? La, larabci zaka bani. Amana sunan imani, aiqana fa sai ka ce iqani, shine sunan iqan, iman, amana yu'minu imanan, ayqana yuqinu iqana. Araftum? Shine abstract noun a nan wurin misali. Saboda haka mu'mine sun sakankance annahu cewa qur'anin nan fa kalamullahi ta'ala, maganar Allah ne, Allah wanda yake ta'ala maɗaukaki, bil haqiqa, ba wurwuru ba ne, dahir ne, shine haqiqa ɗin. Laysa bi makhluqin ka kalamil bariya. Qur'ani ba fa wato ba halitta ba ne kamar maganar sauran halittu. Wannan ya faɗi wannan magana ne saboda wata aƙida ce da ƴan mu'tazila suka kawo a shekarun baya can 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 can, zaman Daular Ibn al-Abbas. Khalifa Ma'amun dan gidan Harun ar-Rashid, dan uwan Aminu, ya gamu da malaman fada suka kirkiro aqidar cewa ai Qur'anin nan ba maganar Allah ba ne, halitta ne. A'udhu billah. Malam aka fitini malamai da yawa, har su Imam Ahmad ibn Hanbal sai da aka dake su, dole sai kun yadda Qur'ani halitta ne. Inda kuma duk wanda ya faɗa ka kafirci ne. Irin su Ahmad ibn Nuh, shi sai da ma aka kashe shi. Wallahi malam, akan wannan aqidar. Imam Ahmad ibn Hanbal ya gamu da fitina ba karama ba akan ya yadda Qur'ani makhluqi ne ba magana Allah ba. Yace wallahi ba zan faɗa ba. A ɗora shi akan jaki a kai shi har Baghdada dan ya amince. Ta ce Baghdadi ne. To shine malamai suka dinga rubutu saboda rusa aqidar Mu'tazila masu cewa Qur'ani magana Allah ne, abin nan halitta ne ba makhluki. Sai suke kawo shubha. Ba Allah ya ce wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ba? Ja'ala ay khalaqnakum shu'uban. To ba ya ce inna ja'alna qur'ana arabiyya ba? Can ya ce ja'ala, nan ma ja'ala, ba don halitta ba ne? Kaji shubha. Sai aka ce ai ba ku da lasisin fassara Qur'ani sai kun koma zuwa ga wanda Allah ya bashi Qur'ani. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Annabi kenan. Shi ke bayanin Qur'ani. Qur'ani ba makhluki ba ne. Shine dan gidan al-Imam Abu Dawuda. Kun san baitocin da ya rubuta. Yace wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al menene bidhalika dana al khalqu fi madalla wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al atqiya wa afsahu. Karka kuskura kace Qur'ani halitta ne. Bidhalika dana al atqiya, da wannan aqidan ne masu tsoron Allah dana suka bi Allah har suka mutu. To shine malamai suke ta rubutu, shi ma Imam Tahawi ya jefa ta tasa magana dan ya taimaki wancan aqida ta sunna. A kulka ce Qur'ani makhluqi ne. Kada ma ka ce a ne na yi shuru. Wala taku bil Qur'ani fil waqf bil waqf qa'ilan. Karka ce a ni ba zan ce halitta ba ne ba halitta ba ne. Kamar da wasu ke zan su yaɗa ai magabata shuru, ba magana shuru. Qur'ani ba makhluqi ba ne. Wa anna al-Qur'ana kalamullahi laysa bi makhluqin fayabida. Kamar da mai risala ya faɗa. In ka ɗauki muqaddiman alqairawani Abu Zaid madara aqida zuba aure. Kuma duk ƙasar Hausa nan ana karanta aqidar, amma sai a kauce. Ashe mun asha'ira. Wani asha'irancin nan. Allah ya kiyashe mu da bata. Saboda kai ya jama'a, Qur'ani ba makhluki ba ne. Ka kalamil bariya, kamar maganar halitta. Akan kare wannan aqida al-Imam al-Bukhari ya gamu da ainihin fitina da ya je Khurasana. Tsakanin shi da malamin sa al-Imam Muhammad az-Zuhali ko al-Hudhali suka kusan yi baran-baran a dalilin makircin masu makirci. Ko? Wasu suka ce a ai furucin da nake yi ni magana ta in dai furucin baki na ne wannan makhluki ne. Kun yi da wannan? Saboda yanayin maganar ka daban, nawa ma daban. To wannan kawai suke nufi. To wannan ne za ku ce Imam Bukhari ya ce Qur'ani makhluki ne, in ma ya tabbata faɗa haka? Jafa'i ne kawai. To daga aqidar Ahlus sunna ita ce Qur'ani maganar Allah ne ba makhluki ba ne. Ballantana ya kare, ballantana ya lalace, ballantana ya sakwarkwace. Kuma yana da kariya ta musamman. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Suratul Hijr aya ta 9. Saboda haka ba kamar maganar bariya ba ne. Wani sautin shi furucinsa yana da saurin furuci, wani kuma yana da albutu a hankali a hankali, wani yana da sauti siririya, wani kuma yana da ainihin sauti faɗaɗa, wani kuma tsaka-tsaki. Wannan halitta Allah ne. To ka tsaya a wurin. Amma ƙur'ani ba halittar Allah ba ne, maganar Allah ne. Shi ne abin da yake so ya ƙara fito mana da shi a ƙidar Ahlus sunna ke. A kaɗa a raya ka ce ƙur'ani ghairu makhluq. Wa qul ghairu makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya'u wa afsahu. Araftum? Tayyib. Faman sami'ahu, duk wanda ya ji shi shi me? Na'am? Qur'ani. Faza'ama kuma sai ce, hana ai maganar mutum ne. A karanta maka Qur'ani ka ce maganar mutum? Ina ma ka ce wannan tilawar mutum ce, shikenan sa yadda da maganar ka. Amma maganar ba maganar shi bace. Maganar Allah ce ta gudana a harshen mutum, kai ma za ta gudana a harshenka. Idan ka ce ƙira'ar wani, tilawar wani, ta wannan is understandable. Amma shi ƙur'anin maganar tawaye. Mala ya ce duk wanda ya ji karatun ƙur'ani faza'ama, sannan ya riya, ya yi da'awar cewa annahu kalamul bashar, Ya ce in haza illa qawlul bashar sa'uslihi saqar, kamar da muka ji nan gaba. Wa ma adraka ma saqar. Saraka duk wanda ya ji Qur'ani amma ya ce maganar mutum ne, faqad kafara. Shikenan ya kafirce. Kuma kafirci shine ban kwana da musulunci. Ridda kenan. Shi yasa mutum ya maida hankali da furucin bakin shi. Aga bakin nan ka iya mai. Da harshe ake shiga musulunci, da harshe kuma ake fita. Ka kiyaye harshe. Wani basara ke wai kira yaron shi ya ce, ka je ka sayo min abin da ya fi komai daɗi. Sai kwaso mai harshe, harshen shanu ya jibge mai. Sai ce, wai me yake nufi? Ya dai danne. Kwana biyu ce, to je ka sayo min abin da ya fi komai rashin daɗi. Ya sake kwaso mashi harshe. Ce wallahi sai ka yi bayani. Me kake nufi? Sai ce yalla bai kai haƙuri. Ai cewa kai in sayo maka atyabul ashiya. To ai ba abin da yafi harshe daɗi in ya daɗaɗa. Dan me yafi daɗi sama da faɗin la ilaha illallah? Kuma menene ke faɗa? Sai ce a kake nufi? Ce haka nake nufi. To rashin daɗin bai ce babu irin harshe. Fir'auna da ya ce ana rabbukumul a'la, me yafi wannan muni? Ba da harshe ya faɗa ba? A ga ya dake shi da hikima Allah. To yi ƙoƙari harshen ka ya zamanto mai daɗi. Kullum kana tilawa Qur'ani, kana azkar, kana hauƙala, La hawla wala quwwata illa billah, kana istirja'i, kana hasbi Allah, kana wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Allah ya ishe ka ai cikin komai naka, duniyarka da mutuwarka da kabarinka da fitowarka. Araftum? To da haka duk wanda ya ce Qur'ani magana mutum ne ya kafirce, ko bai faɗa ba, in ya faɗa ta hanyar da ake iyar da sako, misali ya rubuta. Shi yasa jahilci ne ka je wani ce a ainihin rubutu ne, ai ban faɗa da baki ba. Kai wawa ne kai? Rubutu in kai ma kutiba qarra wa ma hafiza farra. To ana samun irin wannan jahilan, aini rubuta ni ban faɗa da baka ba. Yanzu matarka sai ka ce, sai ya ce ya sake ta, ya rubuta, ya ce a ban faɗa ba fa. A duniyar alƙalanci oke bai sake ta ba ko? To ana samun wannan masu jahilci, ai rubutu na yi, ni ban faɗa ba. Ina hankalin ga yake? Ina malamanka da ya kamata su gaya maka gaskiya? Son zuciya ko? Saboda haka ko da rubutu ya yi ya ce ƙur'ani a'udhu billah ba halittar Allah ba ne, ya ce a shi rubuta bai faɗa ba, ya kafirce ko bai kafirce ba? Ya kafirce. Ai rubutu ma ya fi komai ƙarfi ai. Akan ce sa hannunka, ba rubutu ba ne? Sai ce to na sa hannu a da baki, za ce a sai ka rubuta, a nuna maka mai fawa na rubutu. Saukar mutum ya zama kidahu ne. Saboda koda ta hanyar rubutu ne, kai koda wani ne ya rubuta ya ce ƙur'ani a'udhu billah halitta ne, shi bai faɗa ba, wani ne ya rubuta aka ce sa ce ya sa hannu. Allah ya kiyashe mu. Wa qad dhammahu Allah, Allah ya zarge shi shiwa wanda ya ce in hadha illa qaulul bashar, wanda ya ce Qur'ani maganar basharu mutum ne, to Allah ya zarge shi shiwa shi wanda ya faɗi haka. Wa abahu, ya aibata shi, daga aba ya'ibu aiban, ko in ka so ka ce i'abatan, aba ya'ibu aiban, an gane ko? Wa au'adahu bi saqara, yayi mai barazanan narko da wutan saqara. Wuta tana da darakat. Darakat shine wato ƙofofin wuta guda bakwai. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsu. Daga cikin gates na wuta akwai jahannama, Allah ka kiyashe mu. Akwai sa'ir, wasa yaslawna sa'ira, inna jahannama kana mirsada. Gate na uku akwai jahim. Wa zai bani ayan jahim? Allah ka kiyashe mu. Na'am, la tarawunnal jahim. Akwai kuma hawiya, fa ummuhu. Akwai hutama, kalla la yunbadhanna fil hutama, gate ne na wuta. Akwai saqara, to ai gashi sa usli saqara, wa ma adraka ma saqara, la tubqi wa la tadhar, lawahatu lil bashar, alaiha 19. Akwai ɗayan kuma laza, kalla innaha laza. Waɗannan su ne kalla innaha laza. So gobin wuta kenan, tana da darakat. Ita kuma aljanna, Allah ka azuta mu da ita, tana da darajat. Malamai suka ce wuta tana nan yanzu haka an halice ta, Allah ya gama halittanta. Aina take? Allahu a'lam. Wasu na cewa tana can ƙasan ƙasan ƙasa. Allah karkasa ko ganin ta mu. Annabi na zuwan sallama a Madina sai ya ji wani ƙara, sahaba suka ji, ya ce kun san ƙarar menene?
Dutse ne aka wurgo a jahannama shekaru 70 bai kai ƙasa ba sai yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shekara 70 bai kai ƙasa ba sai yanzu. Kuma ɗan wuta, a'udhu billah, suka ce kunninsa ya fi girman giwa, kunnin shi kawai, kunnin shi kawai. To me za ta ci a jikin ɗan wuta? Allah ka tsare mu, ka kare mu. To kaga shi wannan magana yayi, sai Allah ya masa au'adahu, ya masa bara. Shine kaga akwai wa'adahu, akwai au'adahu, ai da bambanci. Wa'adahu alƙawari, au'adahu barazanar za a yi kaza kenan. To wanda ya faɗi wannan magana, Allah ya mashi barazana cewa zai ƙona shi da wutan saƙara, inda Allah ya ce sa'uslihi saƙar, zan ƙona shi da wutan saƙara. Suratul Muddathir ko aya 26. Na'am. Ka karanta gaba? Na'am. To falamma au'ada Allahu bi saqarin. Ku kalli wata latifa ta Arabiya. Wa au'adahu bi saqari ko bi saqara? Bi saqara. Ra za ka yi mata mai saboda an hana sarrafawa. Amma tunda an sa tanwini sai ce bi saqarin. Ai tanwini ne. Tanwini ya canza ainihin wato tahariki kenan. Lokacin da Allah ya yi wa ainihin mai irin wannan magana barazanar wutan saƙar ga wanda ya ce in haza illa qaulul bashar al-mudaththir, alimna, to mun sani, wa aiqanna, mun sakankance, annahu qawlu khaliqil bashar, mun amince wannan Qur'ani zancen mahaliccin mutum ne, wala yushbihu qawlal bashar, baya tara kama da zancen albashar mutum. Na'am.
33.
Na'am.
ومن وصف الله بمعنى من معنى البشر فقد كفر.
Ka sani ina jazakallahu khair. Wa man wasafa Allah bi ma'anan min ma'ani bashar. Duk wanda ya sifata Allah, aqida ta 33 kenan ko? Yana bayani ne sala sala, falle falle, dangi dangi. Duk wanda ya sifata Allah da wata sifa wanda ke ɗauke da ma'anoni irin na mutum, to shi wanda ya wannan fa ya kafirce. Misali, wanda ya sifata Allah da karewa, ka sifata mutuwa ga Allah? Shi yasa Yahudawa da suka ce ai Allah faƙiri ne, Allah ce kafirai ne. Laqad kafara alladhina qalu ko laqad sami'a Allahu qawlan Allah faqir wa nahnu aghniya. Allah ya ji maganar waɗanda suka ce Allah talaka ne, mu ne mawadata, sun kafirce. Saboda sun danganta wa Allah aibi shine talauci. Duk wanda ce Allah yana gyangyaɗi, a ya kafirce. Dan ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shine abin da malam ke nufi. Duk wanda ya sifata Allah da wata sifa wacce ke da ma'anoni na ɗan adamtaka kamar gajiya, haka Yahudawa suka ce. Allah ya halicci duniya a kwana 6, wai sai ya gaji ya huta ranar Asabar. Shine ma'anar Sabat da muke da shi academic season, sabbatical. Baka san asali kalma ce ta zagin Allah ba. Kai ga ka ɗauka naje sabbatical kana ko ka kulle shagon ka ranar Asabar. Ina sun ce Allah ne ya gaje wuta. Je ka karanta Bible, ka karanta littafin Genesis, Exodus, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, littafin farko da suka kira the Pentateuch. Ai haka suka ce, God created the world in 6 days and rested on the 7 days. Rested? Wake hutawa? Ni da kai, dan ni ne zan gaji. Mai Allah ya ce wa ma masana min lughub, babu gajiya. To kaga abin da suka faɗa kenan. To da yake suke da duniyar, sai suka ɗauko suka cusa mana, suka ce sabbatical daga asab tare da kai academician, kai ba manufarka ba kenan, amma dai abin da aka tura ka ko ka sani ko baka sani ba, ka san da wannan. Allah ya gaji ya huta. A'udhu billah. Shi sa na sha faɗa, kaga mutum ya shagon shi ya ɗauko wani murjejen kwaɗo ya kulle, a ka san yau ranar Asabar ne. To kai ba Yahude ne?
Ai ko dan ka bambanta da su, buɗe shagonka ko ba za ka yi ciniki ba na minti 5, ka nuna ka saba mana da kafirci. Saboda haka duk wanda ya danganta ma Ubangiji wata sifa daga cikin sifofi irin na ɗan adamtaka, faqad kafara. Haka ne ko?
هذا اعتبر.
Na'am.
فمن أبصر هذا اعتبر.
Ku kalli hikimarsa, ya ce min alil bashar faqad kafar i'tabar. Eh, kuna kallon arabiyar ko? Faman absara hadha, duk wanda ya lura da wannan maganar da muka faɗa ya kiyaye, to i'tabar, kai lalle wannan mai lura ne. Ita kuma rayuwa, shin wanne fi muhimmanci ne? Kallo na gululun ido ko lura, wanne fi muhimmanci? Kallo ko lura? Kwarai. Ai akwai albasaru, akwai kuma albasira. Kakan ce da mutum ka lura da hanya, ai ba cewa ka ga hanya, ka lura da hanya. Dan gani kana gani, amma hankalin sai tafi yawo. Lura na nufin taro hankali guda kafin ka yi aiki. Saboda haka al-mu'tabiru khairu mimman absar, bas shi ya gani ne kawai. Shi da haka malamai suke cewa ma akthar al-i'tibar wa aqall al-mu'tabirin. Yi mamakin abin lura da ƙarancin masu lura. Allahumma ij'alna min al-mu'tabirin. Saboda faman absara hadha faqad itabara. Wa an mithli qawli
وعن مثل قول الكفار زجر.
Kaduba kuma in zajara ya saduda ya daddara kenan gabarin wannan magana irin ta kafirai.
وعلم أنه في صفاته ليس كالبشر.
Kuma ya sani da sifofin Ubangiji, ya san Allah laisa kalbashar, ba kamar ɗan adam ba ne albashar.
العقيدة 34.
Aqida ta 34.
والرؤية حق لأهل الجنة.
Ganin Ubangiji, kuna ji na? Ganin Allah ƙuru-ƙuru da ido gaskiya ne, amma ba a nan duniya ba, sai lahira. Lahira ma sai ga 'yan aljanna. Allah ka samu ne. Cikin ku akwai wanda zai bani aya da ke tabbatar da ganin Allah Qur'ani? Ku bani aya. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki a wannan rana masu annuri ne, zuwa ga Ubangiji masu kallo ne. Bai tabbata ba? Lilazina ahsanu husna wa ziyada. Malamai suka ce ziyada shine ganin Allah. Ƴan mu'tazila suka yi inkari ba za ga Allah ba. Aqida su aqida ce ta bid'a. Shi yasa idan kana karanta tafsirin Zamakhshari, malamin lugha ne, hadari ne a lugha, Abul Qasim Zamakhshari, lakinahu mu'tazili. Sai ga ya ɗauki aya sai mata kuskure ma don ta dace da manufar shi. Saboda haka aqidar za a ga Allah yana cikin aqidar Imam Tahawi ya faɗa a littafin shi, za a gan shi, za mu gan shi insha Allah, sai mu kyautata aiki. Araftum? Na'am.
بغير إحاطة ولا كيفية.
Ba tare da wani ihata ba, ba wai kun iya kewaye Allah ba ne. A ce ai mun gan shi mun kewaye shi, la. Wala yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha. Sannan ba da kuma kaifiya ba, to ya za mu gan shi a wani yanayi, ya yanayin, la, ba ruwanka da wannan. Ka dai tabbatar da ganin Allah aqida ce mai zaman kanta gun Ahlus sunna aljanna.
كما نطق به كتاب ربنا.
Ga aya ashe ma ta zo. Kamar yanda
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Jamil, kamar yanda littafin ubangijin mu nataqa bihi ya furta haka. Me Allah ya ce? Wujuhun yawma idhin nadira, wasu fuskoki a wannan ranar nadira masu annuri ne. Allah ka sa fuskokinmu ne. Ila rabbiha nadira, zuwa ga ubangijinsu fuskokin masu kallo ne. Sai ‘yan mu'tazila suka ce ila rabbiha muntadiratun mallahu fa'ilun biha. Hada kalamun bid'i la yaqumu ala Saqil haqq wad dalil wal burhan. Nas'al Allah salamata wal afiya. Na'am.
وتفسيره على ما أراده الله تعالى وعلم.
Tafsirin wannan aya ya dogara kan abin da Allah yake nufi kuma ya sani. Da haka Imamu Shafi'i yake cewa ni na yi imani da Allah da abin da ya zo daga Allah bisa manufar Allah ba bisa manufata ba. Na yi imani da manzon Allah da karantarwar shi yanda yake so bayan da son zuciya take so. Kaga wannan magana ce fa mai tsada fa? Domin in son zuciyarka ne suka ce to ni sallah bari yau kawai sallah huɗu a rana, ɗayan a huta. Ana da ina yi ai ɗaya yau a rana. To ai ba son zuciyarka ba ne, sai dai ma musuluncin zaka yi. Ka ce to shekarun nan duk kullum da layya sai na yanka rago, ni zakara zan yanka bana. Ba zai yiwu ba ai dan uwa. Amantu billah wa ma jaa anillah ala muradillah, haka ya ce. Na imani da Allah da abin da ya zo daga Allah bisa muradin Allah din. Ka riƙe wannan a rayuwarka. Ibadan nan haka annabi ya karantar, eh to shikenan. In ka fahimci an jefo wani abu da son zuciya, Allah za ka bata maka kanka lokaci. Kowa ya ka yake shi ka rabu da shi. Ina bai yi ka ba ai. Saka masu karantar da addini ko ɗora mutane akan doron sunnar Manzon Allah. Saboda babu wanda ka halitta. Ko uba Allah ne ya ga dama uba zama shine uba, ɗa shine ɗa. Kai ma uba ɗa'a saboda umarnin Allah ne. Akwai taɓewa wajen raina iyaye. Amma kai kuma uba kar ka mai da shi dan ka haife shi ka zama ka halicce shi. Har ka ce yi abin da Allah ya hana, nan kuma ba za a bi ka ba. Dan kar ka shiga gonar Allah. Allah da ya ce dole a yi maka da'a yana da kuma iyaka, bai kamata a taɓa ba. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Ci gaba.
وكل ما جاء في ذلك من الحديث الصريح عن الرسول صلى الله عليه وسلم فهو كما قال.
Na'am, na'am, jazakallahu khair. Wa kullu ma jaa fi dhalika min alhadith, duk abin da ya zo mana cikin duk abin da muka jin nan, duk abin da ya zo mana na daga hadisi ingantacce daga manzala, ku duba sai ce hadisi ingantacce. Ana iya samun hadisi da bai inganta ba, hadisi rubabbe. To laifi ne a gina addini, a gina hukunci akan hadisin da bai inganta ba. Ko kai ne zaka ji an ce ka tabbata wani ya faɗi kaza, me kake nema a nan? Inganci, inganci. Ka me yasa komai ake ce ka kawo evidence, evidential proof don tabbatar da abu? To in dai abubuwa na rayuwa muna neman dahir ya inganta, to me zaka ce game da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam? A faɗi ƙarya? To kuma hadisai rubabbu ga suna ma akthar hal yau. To Allah ka kiyaye. Shi yasa malam ke cewa duk abin da ya zo mana cikin duk abin da muka ji min al hadisi sahih, daga hadisi ingantacce, anir rasul, daga manzan nan. Saboda Allah al-ahadiyya ne, al-ma'hud. Ayna wannan daga manzon sallallahu alaihi wasallama, kuma sallallahu alaihi wasallama me muke fassara sallallahu alaihi wasallama? Me fassaran sallallahu alaihi wasallam? Tsira da amincin Allah su tabbata, ko ko sun tabbata, ko kuma suna tabbata, wanne ne daidai cikin uku din? Hausawiyatan sun tabbata. To su tabbata fa, su tabbata addu'a ce ko ka tabbatarwa ne? Na'am? To sun tabbata fa tabbatarwa ce. To suna tabbata fa, ai ba sai ka ce wannan suna tabbata ba ba Hausa ba ce. Tsira da aminci su tabbata ko sun tabbata ya fi fasaha saboda suna tabbata. In na ce su da ɗaya wani kan ce su ƙara tabbata, ko na faɗa ko faɗa ba, dan alal istimrar da Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salat, sai ya ce innal ladhina yu'minuna wa ya'maluna tukum, a ce abin ya ɗore. Waɗanda suka yi imani, auki yanzu ba su imanin ba kenan, wa amilu suka aiki, ba fili madi ba ne, bai tabbata ba kenan. Sai an ce maka yu'minuna wa ya'maluna, la haja. Araftum? Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata. Na'am, mukan faɗi wannan ko?
Ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
وهو كما قال.
To yanda ya faɗa. Duk abin da muka faɗa ɗin nan game da sifar Allah, Ƙur'ani ba makhluki ba ne magana, to duk abin da ya zo daga hadisi ingantacce daga manzo Allah, to yanda annabin ya faɗa. Kuma ar-ra'ilul awwal, as-sadrul awwal, sahabbai haka suka tafi akai. Wa ma'anahu ala ma arad, ma'ana haka Shine maganar Shafi'i.
على ما أراد.
Ala ma arad, ma'anar nanan kan yanda annabi yake nufi. La ala ma ana uridu, wala ala ma anta turidu, wala ala ma anti turidina, wala ala ma antum turiduna antumul jama'a, walakin ala ma arada ar-rasul sallallahu alaihi wasallam an rabbihi azza wa jalla. Bisa muradin shi, ba muradin ka ko muradina ba. Araftum? Ci gaba.
لا ندخل في ذلك متأولين بآرائنا.
Ba ruwanmu da kutsawa muna masu tawili, muna wani irin kwan gaba kwan baya da ra'ayoyi irin namu. Aina.
ولا متوهمين بأهوائنا.
Ba masu kuma ainihin ɗangoshe ɗangosha ba da soye-soyen zuciyarmu. Ɗangoshe ɗangoshe shine kawai ɗimuwa, ka ɗimoce, eh to aka ce haka, to ya haka, a baka san Allah shi laisa kamithlihi shay'un ba? In aka ce Qur'ani ba makhluk ya kaza, shine mutum, shine dangoshe dangoshe kenan. To ba ma yin haka da soye-soyen zuciyarmu. Na'am.
فإنه ما سلم في دينه إلا من سلم لله عز وجل ولرسوله صلى الله عليه وآله وسلم ورد علم ما اشتبه عليه إلى عالمه.
Allahu akbar. Kaji magana fa. Zance da ya kamata a rubuta da tawadar zinari. Lokaci ya ko? To, in ƙarisa? Mu kai gaba? Zai shige? To. Malam ke cewa fa innahu, ku ji da kyau. Ma salima fi dini, wallahi babu wanda zai kuɓuta ya tsira ya zama salin alin bashi da matsala a addinin shi sai wa? Illa sai wanda man sallama lillah, wanda ya sallama komai ga Allah. Ba dama shine ma'anar muslim, the submissive, ka sallama, total submission. Ba wanda zai kuɓuta a addinin shi sai wanda ka miƙa ma Allah lamarinka azza wa jalla, wali rasuli, ya kuma sallama ma manzan shi, domin shine mai iyar da sako daga Allah ai. Kun gane ko? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa radda ilma mashtabaha alai ila alimihi, ya mayar da ilimin abin da ya rikitar da shi zuwa ga Allah. Abu kaza ban sani ba, Allahu a'lam. Ba ka huta ba. Malami ya ce wallahi ban sani ba, kasawa ce ko daga daraja ce? In ka ce kai ne Mr. Know All, ta yi ka faɗi ai. Akwai abin da baka sani ba. Imamuna Maliku, kalli jalalatu qadrihi, kalli tuta da ya daga a fagen karatu. Shafi'i na cewa idza dhukira al-ulama'u fa malikun an-najm. In an ambaci malamai, Maliku ai tauraro ne. Amma suka ce an mai tambaya kan matsaloli 100 bai amsa ba sai 16. Sauran yana la'adari, la'adari, ban sani umma. Cewa ban sani ba kasawa ba ne. A tambayar nan ban santa ba. Ku bari in bincike. Ka huta. Wannan matsalar ban santa ba. Wannan hadisin ban san ya inganta ko bai inganta ba. Baya nufin kasa, bal shi ke nuna gaskiyarka cikin tafiyar ke. In ka faɗi abin da baka sani ba, ran da ɗalibin da ya gane gaskiya ya fahimci ka faɗi, kai ma kanka faci. Naka ba kasawa ba ne. So abin da ya rikice ya rikitar da kai baka gane shi ba, tare da ana magana kan matsala ne mushtabiha. To ka mai da lamarin zuwa ga Allah, ka je ka tambayi malamai, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ka ba mu irin wannan ɗabi'a da wannan hali din. Saboda ka idan mutum ya mai da ko duk abin da bakin zaren ya rikice mai, ya mai da ilimin zuwa ga Allah, shi zuwa zaka ga wato tsarin karatun musulunci ba irin tsarin bature ba ne. Ko malami zai ce Allahu a'lam, shi bature bai zara wannan ba. Shi kawai no all ne, shi omniscience, kuma ya sani. Ba gaskiya ba ne.
Ka ce, "I don't know, Allahu alam." Wannan tarbiyya a tsarin tarbiyya na musulunci kake samu. An gane ko? Da ka za ga malami ya haɗu ya kai ga karatu, da ka ce da shi shekh, ce ala ana talibul ilmi. A musulunci kake samu wannan tarbiyya ɗin. Amma ban da boko, boko, boko ko. Ka mu gyara boko, mu musulantar da shi ma, mu sunnantar da shi. Don na fata mu san da wannan. Ko muna nufin kowane irin ilimi zaka iya gyara shi, ka kalle shi daga mahanga ta musulunci. Babu wani ilimin da kake gani da ba Allah ba ne ya ba da shi. Da turawan duniya da suke da sciences da za su gane Allah, da wallahi sun sha gaban, sun wuce mu. To sai aka jarrabe shi, ɗan ya musu wayo, sai suka ba kansu suke da wannan ilimin. They arrogate to themselves the knowledge of everything. Sai suka yi ƙasa. Shi yasa masanin kimiyya misali musulmi zai fi kowa more ilimi. Yana da kimiyyar shi, amma daga mahangar Ƙur'ani da Sunna ya more ai. Kun gane ko? Yawwa, wancan malami na professor na embryology a ɗaya daga cikin jami'in Canada, ku karanta littafin shi mana, The Developing Human. Ai ya karanta ayoyi ne a cikin Suratul Mu'minun yanda ake halittar ɗan adam. Wane yasa ya musulunta misali? Professor Keith Moore. Keith Moore. Ku samu littafin. Ya ce, ah, yanzu Muhammad ne ke da wannan ilimi? A ilimin embryology yanzu muke karanta wannan. How did he know all this? ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من wannan ayar har zuwa ƙarshe. Ya ga stage na ci gaban yaro embryologically. Wani dalilin musulunta shi misali. Na'am. The Developing Human, ɗan adam mai haɓaka, na Professor Keith Moore. So kaga misali, ai wato kimiyyar da ya karanta ne aka ce kuma annabi ya ba da, ya ce kuma kun ce bai yi karatu ba, to ai shi Allah Allah maushe da quwa ne. To wannan shine dan a kullum muna karatu mukan so mu kulla alaka tsakanin darasi da abin da muke ciki na rayuwa. Ƴan uwa masu albarka, nan za mu tsaya, yanda wannan aji ya ɗauki lokaci da daɗewa, har mallam kace ya fi wata ɗaya ko ba mu samu mun zauna ba. To muna na'am tun Sha'aban wai lallai fa kam an dawo wajen sallah aka tafi haji, ta kuma gashi. To Allah sanya albarka, Allah ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku lafiya da tawfiqi da sadadi, ya ma ƴaƴan mu tarbiyya, iyayen mu mata Allah ya ƙara musu lafiya da tawfiqi, ya ƙara mu unguwa albarka, ya ba kanin mu alkhairi da zama lafiya da kwanciyar hankali. Waɗanda aka jarrabe su da shugabanci, Allah ka riƙe hannunsu. Malaman mu ka ƙara musu albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.